Dakarun Operation Haɗin Kai na Rundunar Sojojin Najeriya sun kama wani ɗan ƙasar Sudan da ake zargi da ta'addanci tare da wata mata daga Ghana a wani samame da suka gudanar a jihar Borno. Sanarwar da muƙaddashin jami'in yaɗa labarai na Operation Haɗin Kai, Kaftin Mohammed Goni ya fitar, ta ce dakarun Bataliya ta 115 sun gudanar da samamen ne da misalin ƙarfe 11:48 na safiyar ranar 19 ga watan Yulin 2026 a garin Lassa da ke yankin Dille a ƙaramar hukumar Askira Uban jihar Borno. A yayin samamen, dakarun sun kama Musa Fashir, mai shekaru 32, ɗan ƙasar Sudan, wanda ake zargi yana da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci tare da taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu. Binciken da jami'an tsaro suka gudanar ya nuna cewa wanda ake zargi na da alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, lamarin da ke nuna gudunmawar wasu baƙi daga ƙasashen waje wajen tallafawa ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Haka kuma dakarun sun kama Mary Florison, mai shekaru 36, wadda ta bayyana kanta a matsayin baƙuwar haure daga ƙasar Ghana. Sai dai rundunar ta ce ana ci gaba da bincike domin tabbatar da asalinta. Rundunar ta kuma ƙara da cewa an tsare mutanen biyu domin ci gaba da yi musu tambayoyi da tantance asalinsu. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.